Yayin da ya kira kuma yana cikin mai fushi da shi. To a nan, wato lokacin da ya fushi, abin da ya faru, ya je ya kira mutanen nasa. Da ya kira su, sai ya zama sun ƙi amsawa, kuma ya yi musu alƙawarin cewa in ba su amsa ba.
Da ya ga lokacin sakwarta ya yi a gare su, bata sakwa ba saboda rashin imanin nasu, to sai ya gudu. Da ya gudu, sai ya je ya fada cikin wani jirgin ruwa. Da ya shiga jirgin ruwa zai tafi, sai masu jirgin ruwa suka ce jirgin ruwa yana tangal-tangal da su, suka ce za a yi ƙuri'a, akwai wani watakila gujajjen bawa, saboda haka wanda ta fada kansa ba za su ke dan ba haka ba zai kife da su. Da aka yi ƙuri'a ta fada kansa, yake nan suka ɗauke suka jefa ya cikin ruwa. Da suka jefa ya cikin ruwa, sai kifi ya haɗe shi. To da kifi ya haɗe shi fa, shine inda matsala ta faru. Shi Annabi Yunusa bai sani ba, ashe lokacin da ya fushi da mutanen nan ya tafi, ai sun tuba. Sun tuba, sun karɓi saƙon Allah, sun yi imani. To kaga tafiyar wannan a matsayinsa na annabi ba a masa izini ba, ba zai tafi ba. Amma fushin da ya shi yayi ne akan ba su imani, kuma azaba za ta sauka a gare su. To shine a wani ƙauyen aka ce a'a, ganin jinkirin azaban ne bayan ya ce musu gata nan lalle ba su imani ba. To su kuma a al'adar su, idan mutum ya faɗo wata magana wadda ta zama ba haka ba, to kashe shi ma ake yi. Duk waɗannan maganganun sun zo a tawilolin da malamai suka yi. Amma maganar dai ita ce ya tafi ba a yi izini ba. Shine Allah subhanahu wataala yake cewa fa zanna allan naqdira alaihi, wato sai yayi zaton ba za mu takura a gare shi ba. Allan naqdira alaihi ba maganar naqdira na iko ba ne, saboda malamai sun yi ittifaki cewa ba zai yiwu annabi yayi zaton Allah ba zai iko a kansa ba. Sai dai kalmar naqdira ta zo ne da cewa ba za mu takura ba, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a cikin wasu surorin, ya ce inna Allah yarzuqu man yasha'u wa yaqdir ko. To yana arzuta wanda ya so, kuma yana takura arziki ga wanda ya so. Takurawa ita ce wannan ya kadir din. Saboda haka ita ma a nan abinda malamai suke fassara ta shine wato fa zanna allan naqdira alaihi, sai yayi zaton ba za mu takura ba a gare shi. Aina naqdi alaihi bima qadaina min habasi, wato mai hukunci a kansa da abin da muka yi hukunci na tsare shi fi baɗan lubuti, a cikin kifi, aw nudayyiqa alaihi bidhalika, ko kuma mu takura masa da haka. Bana da fi dhulumat, sai yayi addu'a a cikin wato dufai dufai guda uku: zulmatin laili, duhun dare, wa zulmatul bahri, da duhun teku, wa zulmat batnil hut, da duhun cikin kifi. Wato shi a tekun da ya fada ciki shine Baharul Rum. Baharul Rum din ne yanzu ban san sunansa da turanci ba, ban duba ba, amma dai da larabci Baharul Rum ake ce masa. To a cikin wannan tekun ya fada, kuma a cikin kifin ya haɗe shi. To wannan dufai guda uku su ne Allah subhanahu wataala yake cewa fanada fi dhulumat, ya kira a cikin dubbai guda uku, duhun dare da duhun kifi da duhun teku. Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, cewa la ilaha illa anta subhanaka, lalle babu abun bautawa da gaskiya sai kai, subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka, inni kuntu minaz zalimin, ni na kasance daga cikin wanda suka zalunci kansu. Fi lihabi min bayni qaumi bila izni, cikin tafiya ta daga wajen mutane ba. To wannan koda ya bauta wa Allah, ya daina kallon bautar, yana kallon gajiyawarsa, saboda shi Allah an zo wurinsa gajiyawa ake gaba ɗaya. Shi yasa zaka ga cewa bayan Allah na gari idan wato suka tashi bayani akan al'amuransu, kullum ba sa kallon abin da suka yi wa Allah, sai dai abin da ba su yi ba.
Saboda su ƙara ƙanƙan da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. To su ma annabawa ku dama su ne shugabanni a wajen ƙanƙan da kai ga Allah. Shi ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya Allah, babu abin bauta da gaskiya sai kai, kuma tsarki ya tabbata a gare ka, ni kan na kasance daga cikin wanda suka zalunci kansu. Yadda na tafi na fada cikin wannan teku, na bar mutane na ba abin izini in rabu da su ba, su ko alhalin ma sun yi riga sun yi imani a shi. Fastajabna lahu.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Fastajabna lahu, Allah subhanahu wataala ya ce sai muka ansa masa. Wa najjaynahu min al-ghammi, muka tserar da shi daga bakin ciki, bitilkal kalimati, da wannan kalmomi. Wa kadhalika, to kamar yadda muka tserar da shi, kama najjaynahu min jil mu'minina, haka za mu tserar da mu'minai min karbihim, daga bakin cikin su, izasta gasu bina da'ina, in suka nemi taimakon mu. Shine ma ki sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya karanta wannan din, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, da mutum ya karanta ta Allah zai yaye damuwarsa da bakin cikin sa. Saboda haka mutum ya luzumce ta a cikin bacin rai, Allah yana yayewa damuwarsa. Na'am, wazkur Zakariya.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
To su waɗannan mutanen na Zakariya duk a waɗanda annabawan da aka faɗi kissar su a Qur'ani wanda aka aiko musu manzanni, su ne daga baya suka yi imani gaba ɗaya, ba a halakar da su ba. Amma duk sauran al'ummu sai sun ga azaba. Sannan suke cewa a bari su yi imani lokacin da kuma lokaci ya kure. To waskur Zakariya, ka ambaci kuma annabi Zakariya alaihi salam. Wa yubdal minhu, ana badali a gare shi, iznada rabbahu rabbi la tazarni fardan, yayin da ya roki ubangijinsa bi qawlihi, ya ce rabbi la tazarni fardan, ya Allah kakka bani ni kadai, ai bila waladin, ba tare da ɗa ba, yana zaune babu ɗa, yarsu ne wanda ni ma zai gaje ni, wa anta khairul warisin, kai kuma kai ne mafificin masu gajewa, albaqi ba'da fana'i khalqika, wanda zaka wanzu bayan karewar dukkan halittarka. To wannan addu'a da yayi shi ma ya ce rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin, sai Allah ya ce fastajabna lahu.
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Fastajabna lahu, Allah subhanahu wataala ya ce sai muka amsa masa nida'ahu, wannan addu'a ta sa, wa wahabna lahu Yahya, sai muka bashi annabi Yahya waladan, ya zama da a gare shi, wa aslahna lahu zawja, sannan muka kyautata masa matar tasa. Fa'atat bil waladi ba'da uqumiha, sai ta ɗauki ciki bayan da bakarara ce, ba ta ɗaukan ciki da. Malamai sun yi magana wa aslahna lahu zawjahu, Abdullahi dan Abbas ya ce har yanzu kuma aka gyara mata ɗabi'unta ma, wanda shi ma zai fi jin daɗin zama da ita. Ɗabi'un ma suka gyaru. Innahum min innahum yawa innahum kanu, lalle su sun kasance, ai man zukira min al-anbiya, waɗanda aka ambata daga annabawan nan duk gaba ɗayan su, kanu yusari'una fil khairat, sun kasance suna rigen gento, ayyubadiruna, suna gaggawa, fil khairat, cikin ayyukan alkhairi.
إنهم
At shine biyayya ga Allah. Shi yasa duk manyan bayan Allah zaka same su da yawan ayyuka na alkhairi, yawan biyayya ga Allah. Shi yasa kada mutum ya ce zai kama hanyar bayan Allah ya ce kuma zai yi rauni a wajen ibada. Kamar waɗannan matasan da suke tara suma ɗin nan, wanda ba sa sallah, ba sa wasu ayyuka, kuma suna da'awa ta koyi da bayan Allah, waɗanda kullum a cikin zikirin Allah da ibada suke, kuma a samu wani ya zo ya ce zai koyi da su, shi kuma baya yi, kuma ya ce wai soyayya yake. Wannan wace irin soyayya ce? Dukkan annabawa ka gani yusari'una fil khairat, suna gaggawa a wajen ayyukan alkhairi. To haka kuma waliyan Allah masu ƙoƙari ne a wajen biyayya ga Allah subhanahu wataala, ba masu lalaci ba ne, masu kwanciya, masu son holewa a duniya. Waɗannan ba tsarin waliyan Allah ba ne. Saboda haka annabawa ma kun gani ga yadda Allah yake faɗan yadda suke a wajen biyayya ga Allah: wa yad'una raghaba, suna roƙon mu kuma suna masu kwaɗayi, fi rahmatina, a cikin rahmar, wa rahaban, kuma suna cikin tsoro, Min azabina, daga azabar. Wa kanu lana khashi'ina, kuma sun zama wato masu kankan da kai ne a gare mu, mutawadi'ina fi ibadati, masu kankan da kai a cikin wato ibadarsu. Shi yasa aka ce duk da zaka je wato falala, a ce ma idan kai salati zaka samu rahama, in kai istighfari zaka samu rahama, in kai halala zaka samu rahama.
Kala huɗu ce. Ya halicci Annabi Adam min sulalatin min tin, sannan ya halicci Hawwa'u daga haƙarƙarinsa na dama, wa khalaqna minha zawjaha. To sannan Allah subhanahu wata'ala da ya halicci ita Hawwa'u, daga nan shi kuma Annabi Isa sai aka halicce shi kawai daga mahaifiyarsa ba tare da wani namiji ba. To sauran mutane kuma su ne aka halicce su da mata da miji suka haife su. To wannan shine jinsin halittar da ya fi wanda Allah ya yaɗa halittarsa da su. Amma waɗancan guda uku na daban ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi. To kuma wannan al'amari an cewa wasu yan fitina suna nema wa uba ta koya ya sai sun nemo uba, babu uba. Ai duk kayan da ake halittar da su kayan Allah ne, shi ke sa su abin da ya so. Sai ga da uban kuma kasa haihuwa nawa ne da uban an kasa haihuwa, an auri mata, an auri mata, an auri mata, ko ba haihuwa. Haka Allah ya so. Sannan a tsari irin na Allah, wani kuma a tara masa 'ya'ya mata zur, wani kuma a tara masa 'ya'ya maza zur, wani kuma a haɗa masa maza da mata. To hikima ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Na inna hadhihi ummatukum waja'alnaha, sannan muka sanya ita Sayyidatuna Maryam wanda da ainihin wato ɗan nata Annabi Isa alaihi salam ayatan lil alamin, suka zama aya ce ga talikai gaba ɗaya, al'insu mutane, wal jinnu da aljannu, wal mala'ikatu da mala'iku. Ai su waladatu min ghairi ba'lin, yayin da ta haife shi ba tare da ainihin miji ba. Wato da ita da ɗanta sun zama aya, saboda ita ma a lokacin rayuwarta, lokacin da mahaifiyarta take neman a haife ta, sai da ta yi ta neman addu'a ga Allah a ba ta ɗa namiji. Sai da ta tashi haihuwa, falamma wada'atha, to wannan al'amarin da Allah ya nuna
ba sai a namiji Allah yake sa alkhairi ba, sai ya zama cewa ta haife ta tana mace. To wannan abin da ta haifa na mace, sai Allah ya yi wata bewa. Annabi Zakariya ya ce shi zai riƙe Maryam. Da ya riƙe ta, sai ya zama cewa a lokacin damana sai a ga kayan marmari na sanyi a wurinta. Kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihraba wajada indaha rizqan qala anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. To Allah subhanahu wata'ala ya mata wannan baiwa, ta zama waliya da ake samun kayayyaki Daga ina? Ta ce min inda Allah, daga Allah. To shi sa ta zama aya ita ma daga cikin ayoyin Allah. Sannan ɗan nata shi ma ya zama aya daga cikin ayoyin Allah, saboda an haife shi ba tare da uba ba. Inna hazihi
إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
Inna hadhihi ummatukum, wannan addini naku, ay millatul islam, shine addinin musulunci, ummatukum shine addinin ku. Ayyuhal mukhatabuna, ya ku waɗanda ake magana da ku, ay yajibu an takunu alaiha, ya wajaba lalle ku zama akan wannan addini, ummatan wahidatan, wato alhalin wato al'umma addini kenan guda ɗaya. Wa ana rabbukum fa'budun, kuma ni ne ubangiji ku sai ku bauta ba. Ita kalmar ummatu tana yawan zuwa da ma'anoni daban-daban a Qur'ani. Inna Ibrahima kana ummatan. Inna wajadna aba'ana ala ummatin. To duk waɗannan suna zuwa ne da ma'anoni daban-daban. Inna Ibrahima kana ummatan, wannan shugabanci. Amma inna wajadna aba'ana ala ummatin, kamar wannan ne addini ake ne. Fa inna hadhihi ummatukum ummatun wahida, wannan addini naku addini ne guda ɗaya, shine musulunci. Wa ana rabbukum fa'budu, ni ne ubangijin ku bauta mana, haka Allah ya ce. Na'am, wa taqatta'u.
وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون.
Wa taqatta'u amrahum bainahum, sai suka yanke ainihin al'amuransu. Su ba'dul mukhatabina, waɗansu daga cikin waɗanda ake yi wa magana, ai tafarraqu amra dini, wato suka rarraba al'amuran addinin su, mukhalifina mutakhalifina fi, suna ta saɓani a ciki, shine tawaiful yahud wa nasara, wato yankunan Yahudawa da nasarawa. Allah ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce kullum ilaina raji'un, kuma dukkan su wajen mu za su dawo. Ai fa nujazihi bi amalihi, kowa za mu saka masa da irin aikinsa. Saboda haka aikin dai shine aikin da kai shine, ba ainihin inda kake ba. Inda irin aikin da kai shi Allah zai masa kayya. Wa man ya'mal min as-salihati.
ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون.
Wa man ya'mal min as-salihati, wanda zai yi aiki daga ayyuka na gargaru, wa huwa mu'minun, alhalin yana mu'min, fala kufrana li sa'ihi, babu musu ay la juhuda li sa'ihi ga aikinsa. Wa inna lahu katibuna, kuma lalle mu masu rubutu ne a gare shi, bi anna amuran hafazata, wato mu umarci waɗanda suke kiyaye ayyuka, bi katabihi, da rubuta wannan abin da yayi na aiki. Wa nujazihi alaihi, kuma za mu yi masa sakayya akan wannan aiki da yayi.
وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون.
Wa haramun ala qaryatin, haramun ne ga wata alƙarya ahlakna, da muka halaka da ita, wato mutanen cikin ta kenan, wuri da ala, annahum la yarji'una, su ba za su dawo ba wannan mutane, ai mubtadi'un ruju'uhum ila dunya, ba za su dawo duniya ba. Hatta idza futihat.
حتى إذا فتحت ياجوج وماجوج وهم من كل حدب ينسلون.
Hatta gayat ce, wato ba zai yiwu ba, hatta idza futihat Yajuju, har lokacin da ba za a fitar da za a buɗe Yajuju da Majuju, bit takhfif wa tashdid bil hamzi, da ainihin alhamza shine Ya'juj wa Ma'juj, wa tarkuhu, ko kuma a ce Yajuju wa Majuju. Wa tarkuhu shine ismani ajamiyani li qabilatayn, suna ne guda biyu na baibayi ga kabilu guda biyu. Wa
شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين.
Waqtaraba alwa'd alhaq, to wannan alkawari na Ya fa yayi kusa daga bayyanar wannan tasu ayyawal qiyama. Fa iza hiya, yayin da ta zo, ay al-qissa, ita wannan kissa, shaqisatan absarul ladzina kafaru, wato maganan waɗanda suke kafirai za su miƙe bi zalikal yawmi, a wannan rana, na shiddati, dan tsananin sa, wa yaquluna, za su dinga cewa ya wailana, kai tanmu, ai halakuna, qad kunna fi ghaflatin min hadha, mun zama a duniya muna cikin wato gafala daga wannan rana, bal kunna zalimi, mu kan mun zama masu zaluntar kanmu, anfusana, wato muna zaluntar kawunan mu, ita kadibina da rusuli, da karyatawa da muke yi ga manzanni.
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون.
Innakum, ya wato ku mutanen Makka, ya ahla Makka, wa ma ta'buduna, da abin da kuke bauta min dunillahi, wani Allah, ai gairihi, wani sa, min al-awsani, daga wato ainihin gumaka, hasabu jahannama, to duk gaba ɗaya wato makamashin wutar jahannama ne, wa quduha antum laha wariduna, ku masu gangarawa ne cikin ta, dakhiluna fiha, masu shiga cikin ta.
لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون.
Law kana haula'i, da waɗanda
Sun zama al'ausan, waɗannan gumaka, alihatan, sun zama iyayen giji, kama za'amtum, kamar yadda kuke riyawa, ma waraduha, da ba za su shiga wutar ba. Ai shine wa kullum, kuma kowanne, min al'abidina wal ma'budina fiha khalidun, wato daga wanda suke bautar da waɗanda ake bauta din, du masu dawwama ne a wuta. Allah ya kiyashe mu.
آمين.
Na'am.
لهم فيها زفير وهم فيها لا
Abidina, masu bauta, fiha, a cikin tazafi, la yasma'una, kuma su ba sa ainihin jin komai, shi al shiddati galiyaniha, saboda tsananin ruruwar wutar.
نعم.
Ai inna lillahi wa inna ilaihi, Allah ya kiyashe mu.
آمين.
To wannan zala ya sako kuma.
نعم.
A ina ga je karatu inna lillahi.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون.
Wannan zala lamma qala Ibn Zam'ari, yayin da Ibn Zam'ari, wanda ana ce da shi Abdullahi ibn Zam'ari a as-Sahmi, ubida Uzairu wal Masihu wal mala'ika, ai an bauta wa Uzairu, an bauta wa Annabi Isa, an bauta wa mala'iku, wa hum fin nari ala muqtada ma taqaddama. Sai ya ce ai su ma za su shiga wuta daga wannan bayanin da aka yi. To wannan al'amari, ai Annabi Isa alaihi salam ya gama magana a wancan sura da yake cewa ma qultu lahum illa ma amartani bihi, ko?
أن اعبدوا الله ربي.
Eh, an ubudullaha rabbi wa rabbi, wato ban Umar, ban faɗa musu kawai sai abin da Allah ka ce min na faɗa musu, ku bauta wa Allah, shine Ubangiji na, yana Ubangiji. To wanda bai ce a bauta masa ba, ko waɗanda ake cewa suna bauta wa Shehu Ibrahim ko hotonsa, ai shine abin da Shehu Dahiru Bauchi yake faɗa, Allah ya jaddada masa rahama, yana cewa shi Shehu ya taɓa cewa a bauta masa, ya taɓa cewa shi Ubangiji ne a ina? Ya ce duk wanda ya yi wannan aikinsa yana gare shi. Shi ya kira mutane ne ga abautawa Allah. Raditu bi rabbi wal hanifatu maslaki imami rasulullahi la atahassabu, haka yake cewa, wa qultu la ilaha illa Allah muhammadun arsalahu ilah. To wa kan wannan aqidar yake da la ilaha illallah muhammadur rasul, babu wani abu bauta da gaskiya sai Allah. Kuma wuridin Tijaniya ya ce wa ma fihi dhikru shaykh aw zikru ghairi fa wurdi lida'il abd ainu dawai. Yace babu ambatan wani Shehu a cikin wuridin nan, aw zikru ghairi, ko ambatan wani sa, ambatan Allah ne kawai, sai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wanda bai ce a bauta masa ba, wasu mutane suka bauta masa, shi ba shi da laifi. Saboda haka Uzairu ba shi da laifi, bai ce a bauta masa ba. Mala'iku ba su ce a bauta masa ba. Annabi Isa bai ce a bauta masa ba. Amma shi Ibn Zam'ari ɗin nan, Abdullahi ibn Zam'ari, shi ne zambo ne da na kafiran Makka. Abdullahi ibn Zam'ari, duk yaƙin da aka yi da kafiran Makka na Badar da Uhud, duk yana cikin waɗanda suke zambo ga musulunci da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai da ya zama bai yi imani ba har aka yi fatawa Makka. Da aka yi fatawa Makka, sai Hassan dan Sabiti, sha'irin Rasul sallallahu alaihi wasallam, sai yayi wani zambo a kansa. Dama shi yake ramawa. Saboda haka yayi wani zambo, ya ce mutanen Najrana sun yi duhu tunda sun je sun karɓi wani maki.
Da ya tafi can, to ai da ya ji wannan kalmomi sai suka bata masa rai, ya ga cewa har yanzu bin sa ake. Sai ya tawo ya ce shi musuluntar ma zai.
Na'am.
Shine ya tawo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya zo ya cutar da musulunci, ya yi zambo ga ma'aiki, amma yanzu ya tuba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce an karɓi tubanka. Kuma musulunci, al-islam ya hadu ma qablahu, musulunci ya rushe duk abin da ya yi a baya. Kaje sabuwan ala zallati, sabuwan ala zallati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk laifin da aka masa, ya ce shikenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
An karɓi musuluncinsa. To daga nan shine ya ce to ni kuwa sai na rama, sai na yi yabo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana cikin masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Waɗanda dama wato husna ta yi rigaye, kyakkyawan mazauni, ai waɗannan dama ula'ika anhamu aduna, ai waɗannan ababen nisantarwa ne daga wuta, a ba su shiga wuta waɗannan. Eh, to amma maganar ita ce sabakar da wannan husna, saboda ba su kira sun ci abota musu da yawa ba. Abun bauta ma da ka gani, abun bauta da ka gani na dutse ko na itace, shi ma ba shi ya ce a bauta masa ba, amma za a sa shi a makamashin wuta ne saboda a nuna wanda yake bautar aikin banza ya yi, tunda shi ma wanda ya bauta ɗin bai wuce a je bai bauta ba. To yanzu ma da ransa ma bai wuce a je a kyanta mana yana wani balle ya koma ga Allah ba. To saboda a nuna wa iyakarsa ne za a yi wannan. Eh, amma banda waɗanda ba su ce a bauta musu ba daga cikin annabawa da manyan bayan Allah, tunda shi ma Uzairu ba a ce annabi ne ba, malami ne daga cikin malamai na Yahudawa. Eh, da mala'iku duka ba wanda ya ce a bauta masa. Eh, saboda haka Allah ya ce duk gaba ɗaya ababen nisantarwa ne. Shi Abdullahi bin Zam'ari shi yayi wannan magana, har yake cewa to ai lokacin yana zambo ne kai fa wannan. Eh, lokacin yana zambo ne, tunda ai kaga ita sura Makkiya ce, Makkiya ce sura a Makka ne. Shi kuma lokacin da ake Madina har bayan fito Makka sannan ya koma ya je musulunta shi Ibn Zam'ari. Eh, la yasma'una hasisa.
لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
La yasma'una hasisaha, ba sa jin sautin ta karanta. Wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun, su kuma ga duwar abin da ransu ta yi kawa minan na'im daga nima khalidun, a ciki za su dawwama. Allah ya sa muna ciki, ya sa muna ciki. Eh, wannan wanda suka shiga aljanna kenan, duk abin da ransu yake so ba duk a cikin wannan abin suke dawwama. La yahzunuhum al-fadhu.
لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقيهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Na'am, la yahzunuhum al-fadhu al-akbar, kuma wannan firgici babba ba zai bakanta musu rai ba. Wa huwa an yi umar bil abdi ila an-nar, yayin da za a yi umarni da bayi a ce wasu su tafi wuta. Wa tatalaqahum mala'ikatu, su mala'iku za su fuskance su, za su karɓe su. Tastaqbiluhum mala'ikatu inda khuruji min al-qubur, yayin fito wasu da kabari. Yaquluna lahum, za su ringa cewa da su: hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun, wannan ce wannan ranar da Allah ya muku alƙawari fi duniya, tun a duniya, cewa ba za ku wahala ba, la khawfun alaikum wa la antum tahzanun. Eh, yawm.
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
Yawma, wato ita wannan rana ta ce mansubun bi uzkur muqaddaran qabla uzkur yawma kenan, na tawis sama aka tayyi sijil, wato nan da za mu nade sama kamar yadda ake nadewa takarda. Ismu malaka lil kitabi, eh, wato yadda ake nadewa littafi ko kuma abin da yake
Na takarda, sahifa kenan, Ibnu Adam inda mauti, wato na dan adam yayin mutuwarsa. Wallahu kuma za'ida ce, eh, aw sijilli as-sahifati, Wal kitabu bi ma'ana al maktub, ai abin da aka rubuta da. Wallahu bi ma'ana ala wa fi qira'atin lil kutubi jam'an, wato ba kitabi ba ne a wata qira'a, lil kutubi ne. Kama bada'ana a wani khalqin, kamar yadda muka faro farkon halitta, min adamin, daga babu, nu'iduhu, kuma haka za mu mai da shi, ba da idamihi, bayan rasa shi. Fal kafu muta'alliqatun bi nu'id. To wannan kafu din, kama din wannan, tana ta'alluqi ne da nu'idu, wa dhamiruhu aidan ila awwali wa ma kuma masdariya. Kama din wannan ma din masdariya ce. Wa'adan alaina, alƙawari ne a gare mu, mansubun bi wa'adina kenan, muqaddaran qablahu, wa huwa mu'akkadun bi madmuni ma qablahu, wato taukidi ne na inna kunna fa'ili, lalle mun kasance masu aikata ma wa'adnahu, abin da muka yi alƙawarin sa. Na'am.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Na'am, walaqad katabna fi zabur, hakika mun rubuta a cikin littattafai, su ne zabur, bi ma'ana alkitab, ai kutubillahi munazzala, wato littattafan Allah da ya saukar, min ba'd zikri, bayan wato a ainihin alqur'ani, ma'ana ummul kitab allazi inda Allah, wato bayan lawhul mahfuz kenan. Ma'ana ummul kitab shine ainihin littafi allazi inda Allah, wanda yake wurin Allah. Annal arda, ita ƙasa, ardul jannati, wato ƙasar aljanna, yarisuha ibadiyas salihun, wato bayan Allah managarta ne za su gaje ta. Amun fi kulli salihin, wannan kuma salihuna din yana haɗewa kowane salihin bawa. Inna fi hadha.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Inna fi hadha, lalle a cikin wannan, labalagan akwai.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Wa ma arsalnaka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa rahmatan lil alamin. Allah subhanahu wataala ya ce ba mu aiko ka ba ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam illa rahmatan, sai dai dan ka zama rahma, ai lil rahmat lil alamin, ga dukkan talibai, al insu wal jinnu bika, da mutum da aljan. To ita wannan rahma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rahma ce ga al'ummarsa, rahma ce kuma ga wasu al'umma. Hatta mala'ika Jibril
Sallallahu alaihi
shi ma alaihi salam sai da ya ce ai shi ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam rahama ne a gare shi. Aka ce ya tambaye shi ta yaya na zama rahama a gare ka? Yace saboda sai da Allah ya aiko ka ɗin nan sannan ni ma na san matsayina, da Allah ya ce muta'in thumma amin, wanda ake bi kuma a wajen Allah amintacce. Yace sai a lokacin ni ma ji wannan, ai ka zama rahama a gare ni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka rahama Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi ya zama rahama ga dukkan talikai. Daga aiko shi Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke azaba ta azabtar da halakar da mutane gaba ɗaya. Daga nan, saboda Allah subhanahu wata'ala ya ba da ansa. Ko ba su sani, rahama ne ga dukkan talikai, ko sun sani ko ba su sani ba. Saboda duwar watsa da bishiyoyi da suka san shi, duk da inda zai wuce sai sun ce assalamu alaika ya rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka wannan irin ainihin al'amari da su waɗanda suke sandararrun abubuwa su suka san shi, ya zama mutum wani wanda Allah ya sa hankali bai san shi ba, shi ma rahama ce ga dukkan talibai. Wa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta fazzan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlika. To kaga azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. To duk wannan saboda sassaucin sa ne da rahmarsa ta jin kai. Kuma Allah subhanahu wataala ya kira shi da qad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim, bil mu'minina ra'ufur rahim. Bayan kasancewar sa rahama ga kowa, har yanzu ga mu'mina ka ce ra'ufur rahim, mai tausayi ne, mai jin kai. Kuma azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai wahalar da ku, to wani abin yana da tsanani ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa lokacin da balaraban kawai ya zo ya kera fitsari a cikin masallacinsa ba, ya kera fitsari, an yi ca a kansa, sabo ya ce a ku ƙyale shi, ƙyale shi. Sai da ya gama fitsarin ya ce to ku ɗauko guga.
Na ruwa ku zuba. Aka ɗauko guga na ruwa aka zuba. Shikenan sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce su waɗannan masallatai ba a yi su don komai ba sai dan sallah da zikirin Allah. Sai mutum ya ji daɗi da wannan kalmomi.
Na'am.
Sai ya ce Allahumma arhamni warham Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Ya Allah, ka ji kaina, ka ji kan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kada ka ji kan wani kuma tare da mu. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a.
Na'am.
Ce laqad hajjarta wasi'an ya arabi, ai ka takaita abin da Allah ya riga ya yalwata shi.
Na'am.
Eh, ka ga rahama ce ba nan ba. Ita ya
Sai alaihi salam ya ce ne abu a kuce amin. Suka ce to za su yi shawara. Da suka koma gefe da tijan suka ce kun san annabi kuma ba hala qaumun nabiyyan illa Allah, ba wanda za su yi mubahala da annabi sai sun halaka. Yanzu da za suka ce ai sun fasa, sun fasa. Saboda haka suka dawo aka daidaita akan za su gaba da jizya. Nasara da jira ne haka aka yi su. To annabi sallallahu alaihi wa sallam aka yi ta rahama hatta su ibn zamani ɗin nan, aka yi ta ainihin tausayawa da rahama a gare su, saboda inda ya zama mai kaurin fushi da mutanen Ɗaifa ma lokacin da ya je aka jefe shi da an halaka su duk gaba ɗaya. Allah ya ba shi wannan damar ya ce a bari, yana son Allah ya fitar daga tsatson su wanda za su bauta wa Allah, ba za su tarayya da shi. Kuma haka zalika irin su a abin nan irin su Safwan bin Umayya, wanda suka yi ta ƙoƙari su wahalar da ma'aiki, a kashe shi ma ba abin da ba ya wani a kashe shi, amma da ya samu dama a kansu da ya musu kuma mai kyauta ma ya ba su kyauta musu. Su kuma wannan ne ya zama rahama a garin suka shiga musulunci. Ai babbar rahama ita ce mutum ya shiga musulunci. To ma'aiki sallallahu alaihi wasallam duk yadda za a yi a shiga musulunci ya zama rahama saboda duk wani mutum mai timme ya yi tumbarsa, sai wanda Allah ya saka masa ya tacce ne ba shi. Amma duk wanda yake mai rabo sai da ya zo saboda ɗabi'unsa kyawawa, ɗabi'un rahama su suka sa gaba ɗaya. Dama shi tun a Taura da Linjila laisa bi fadlin wala ghalidin, ba mai kaurin fushi ba ne, ba mai kakkausar ɗabi'a ba ne. Wala yaziduhu jahalul jahili illa ilman. Sannan jahilcin mai jahilci baya ƙara maka komai sai sanyin hali. Sallallahu alaihi wasallam. Saboda abin da zai dan su'una ya masa, ya zo ya riƙe rigarsa, sai da Umar ya zabura yana ce masa, ah, haka za ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka za ka yi. To da ya ga zabura nan sai ce a'a Umar, ka umarce shi da kyakkyawan nema, ni ka umarce ni da kyakkyawan biya. Lokacin ba bai yi ba, an yi sati 2 daga kwana 2 ya zo bashin da biyu ne ba ma yake ne amfani da shi ba, kawai aka kai shikenan. Sai zai ce sai a bashi abinci. Ina aka je da aka bashi ma sai aka ƙara ma, aka ƙara ya ce wannan fa aka ce ai ma'aiki ne ce a ƙara ma saboda tsorata kan wannan da aka yi. Lokacin ba bai yi ba ya ce ashhadu annahu rasulullah, sai na sai da shi annabin Allah ne. Eh, saboda dama ya ce ni na gwada duk abin da zan gwada na gwada, kawai wannan ne ya rage cewa shi in ka fusata shi ma sai ka ƙara sai sanyin hali. Saboda haka shi yasa na gwada da gani haka ne kuma na gani haka ne. Saboda haka na yarda shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga khatimin annabi ga duk wannan dalilai.
Wanda bai gani wannan ne kawai Allah. To shine ya karɓi musulunci, ce dama yayi ne wannan dangwaji. Eh.
Na'am.
Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama rahama ta wannan gefe ga duk wanda ya yi imani da ma wanda bai yi imani ba.
Na'am.
Ya rahamarsa ta haɗa da tausayawa dabbobi, tausayawa ƙananan yara, tausayawa mata, duk waɗannan abubuwan a wajen sallallahu alaihi wasallam. Duk wani wanda ka ji ya zo yana magana haƙƙin bil'adama, haƙƙin yara, haƙƙin dabbobi, haƙƙin waye, wallahi sai dai akwai kwayo abin da aka ji a wurinsa, amma ba wanda ya san komai. Mutane da dabbobi ne, sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo suka zama cikakkun mutane. Lokacin da ya zo ana cikin duhu, sai da ya zo ne aka waye, aka samu waye. Duk abin da gashi dai muna zuwa dai Qur'ani yana faɗa abubuwan da su kansu masu bincike suka gano daga baya, sai ya zama Qur'ani ya daɗe da faɗa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sanar dama da wannan abu.
Na'am.
Saboda haka sai daga baya wani mai bincike kuma zai gano.
To haka wayewar zamanin ma gaba ɗaya take. Duk haƙƙin kowane abu da ka sani, duk inda ka ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ajiye ɗan adam, ya ajiye mace, to wannan ne mahallinta. In ya ajiye yaro, to wannan ne mahallinsa. Ya ajiye miji, wannan ne mahallinsa. Ya ajiye matar aure, wannan ne mahallinta. Ya ajiye tsoho, wannan ne mahallinsa. Ya ajiye tsohuwa, wannan ne mahallinta. Ya ajiye wanda zai yi musu hidima, wannan ne mahallinsu. Kowa an ba shi irin aikinsa. Wannan shine nabiyur rahmati sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
To kuma rayuwarsa dama shi ba a aiko shi mai la'ana ba. Ya ce lam ub'as la'ana, ba aiko ni mai la'ana ba, walakin ra'ufar rahim. Ya ce an aiko ni ne na zama mai tausasawa, mai jin kai ga mutane. Saboda haka ya zama yana tausasawa ga sahabbai, yana tausasawa ga wato khadimai. Ka san khadimi wata ran sai ya bata ma, wata ran sai ya yi hidimar ya bata ma, wani sai ya zabura ya kai hannu ma watakila. To amma sai na Anas bin Malik ya ce shekara 10 ina hidima ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bai taba ce min saboda mai ka aikata kaza ba, ko kuma ban yi ba. Ya ce bai taba cewa me yasa ba ka yi ba. Ya ce kuma ni ban taba ga ya ɗauki wani abu ya daki wani abu ba, sallallahu alaihi wasallam. Saboda shine ne rahmatu. Saboda haka bai yi addu'a ga kafirai ya ce a halakar da su da gaba ɗaya ba abin da zai saura ba. Amma sai yake tafiya akan umarnin Allah subhanahu wataala. Nabiyur rahmati. Allahumma salli ala shafi'il ummati.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Allahumma salli ala kashfil ummati sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shine rahama ga talikai. Kul inna ma yuha ilayya.
قل إنما يوحي إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟
Na'am. Qul inna ma yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Ka ce musu abinda aka yi wahayi zuwa gare ni, annama ilahukum, shi Ubangijinku, ilahun wahid, shi ɗaya ne. Ai ma yuha ilayya fi amri ilahi illa wahdaniyatu. Ba ai kun komai al'amarin Allah ba sai kadai ta kasa. Hal antum muslimun? To shin za ku miƙa wuya? Mun qaduna lima yuha ilayya, wato za ku karkata ga abin da aka aiko a gare ni min wahadaniyatin ilahi, na daga kadaitakar Allah. Wal istifhamu bi ma'ana al'amr. Wato istifhamin da aka ce fa hal antum muslimun, ai ana nufin aslimu, wato ku miƙa wuya. Na'am. Fa in
إن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون.
Fa in tawallau, idan suka bada baya an gane ka ga wannan, wa qul azantukum alamtukum bil harbi ala sawa'in, a bisa ainihin wato abin da yake na daidai. Alamtukum bil harbi, na sanar da ku a wato da yaƙi, ala sawa'in, a bisa daidai ɗin, ai mustawina fi ilmi, kuna masu daidai a cikin saninsa. Lasta badda bihi dunakum litata'ahab, dan da ya ɗauki mataki a kanku domin ku farka. Wa in adari, kuma ni ban sani ba, a qaribin an ba'idin ma tu'adu, abinda kuke nema na alƙawarin azaba, shin a kusa yake ko a nesa yake abinda aka muku alƙawari? Ni ban sani ba. Min al'azabi aw al-qiyamati, azabar ko kiyamar al-mushtamalata alaiha. Wa inna ma ya'lamu Allah, wace Allah ne kadai ya sani. Innahu ya'lamu jahara.
إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
Innahu ta'ala, lalle Allah ta'ala ya alamul jahara, ya san abin da yake bayyana, min alqawli, daga faɗi, wal fi'li minkum, da kuma aiki daga gare ku, wa min gairikum, daga wani, wa ya'lamu ma taktumuna, kuma wa ghairukum da wa.
ربكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Qala, yace wa fi qira'atil qul, a wata qira'a kamar da malai karanta, qul rabbi hukum baini wa baina mukaddibi bil haqq, ya Allah kai hukunci tsakanina da wanda suke karyata ni bil haqqi, da gaskiya, bil azabi lahum, da azaba a gare su, aw nasar alaihim, ko kuma mu ci nasara a kansu. Wa udhibu bi Badar, sai aka yi musu azaba a Badar, wa Uhud, da ainihin Uhud, da wal Ahzab, da gazuwa, ko kuma Kaina a cikin faɗin ku da kuke cewa mai sihiri ne, wa alal qur'ani fi qawlikum shi'r, ko kuma akan Qur'ani da kuke cewa waƙa ce. Wato wannan ƙarya da aka yi ga Allah ta riƙar ɗa, shi kuma ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam aka ce a shi sahiri ne, bayan an san yadda ake sihiri. Ai akwai lokacin da masu sihiri suke haɗa su yi sihiri, ba su ga wannan ba a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma sun gwada halin masu halin ka, sun gwada sun gani babu wani wanda yake halin ka wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama zai yi wani abu tabbacin nasa. Shine ai akmalun nasi aqlan, ya fi cikar hankali ga kowa. Shine akmalun nasi, shine mafi cikar mutane duk wani abu na mutuntaka. Saboda haka daga nan yake gaya musu, to fa shi fa sai dai a nemo wani abu. Duk abin nan da ake faɗa ba shi da ɗaya, sai dai a nemo wani abu. To kuma suka kasa nemowa wani abin da za su yarda da shi shine manzo ne daga Allah, kuma ba su yarda da wannan ɗin ba. Suka tsaya suna ta tababa akan manzantakarsa. Shi kuma Qur'ani da suka ce waƙa ne, akwai mawaƙa a cikinsu, sun san waƙa, sun san yadda ake auna waƙa da yadda ake faɗan waƙa da mawaƙan cikinsu. Sun san cewa Ƙur'ani bai yi kama da waƙa ba. A ma'aunan waƙa gaba ɗaya ba za ka ɗora Ƙur'ani ma ya hau kan ma'aunansu. Duk ma'aunan da suke waƙa daban ne. Kuma shi zancen da yake cikin Ƙur'ani zancen da ba su taɓa jin irinsa ba ne, zancen da mawaƙansu kwata-kwata ba su taɓa ɗaukowa kwatankwacinsa ba. Zance ne daga jinsa kasan daga Allah iradarsa. Yana bayanin kissosin magabata, annabawan farko, da kissosin al'ummunsu, da yadda aka kira su zuwa ga Allah, da yadda waɗannan mutanen su nan a wannan lokaci. Duk wani wanda yake Makka ya san cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai zauna da wani masanin annabawa da zai gaya wa wannan, bai yi karatu ba balle rubutu. Shi ba uwa ne, annabi ne ba uwa, baya karatu baya rubutu. Saboda Allah ya yi shirin wannan ne saboda idan Qur'ani ya zo su gane wala taqutuhu bi yaminika idan lartabal mubtiluna. Ai ba ka rubuta Qur'ani da hannunka, da waɗanda suke maɓarnata sai su yi tababa, sai dama rubutawa kake kana. Ai al'amarin da sun zo yanzu ba sai an musu bayani ba, da sun zo yanzu ba. To wani littafi ne zai kawo wannan shekarun ba canza shi ba? Duk ƙarfin da aka nuna a kansa bai fi ƙarfinsa ba, an canza shi. Ɗigo ɗaya aka cire yanzu nan malami zai ce gashi nan nan ne, babu wannan. Ga su alaran ma nan wasali ba sa bari sai an sa wannan wasalin. To inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wannan kadai mu'jizar ta isa. Shi mu'jizar Qur'ani kamar da muka faɗa a baya ba cancanjawa ba guda ɗaya bace, cancanjawa take, cancanjawar ma ba canjawa iri ɗaya ba. Ko yaushe wata mu'jiza ce take sake bayyana. Dama ɗan adam ne bai gano ta ba, sai lokacin yayi zai gano. To haka al'amarin yake tafe. A Allah subhanahu wataala shi yasa yake cewa awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim. Bai ishe su ba da suke neman sai an kawo ta mu'jiza. Mun saukar musu da Qur'ani, ayoyin wannan da ake karanta musu, wannan kawai bai ishe su ba. To shi yasa aka yi tahaddi, aka ce su zo da sura guda ɗaya. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislihi wa ud'u shuhada'akum min dunillahi. To an san ba za su iya ba. Fa in lam tafa'alu wa lan tafa'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijaratu uiddat lil kafirin.
Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya tahaddi ne dama da ainihin kafirai da shi Qur'ani da yadda ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sani cewa kayan Allah ne, kayan wahayi ne, ba zai yi ɗan adam ya iya ba, balle ma ya fara ainihin shirya wani abu a kansa. Na ga a nan za mu kwana. Alhamdulillah. Lokacin bai ƙarasa ba ko ya ƙarasa? Ya cika? Ba? Eh? To ai shi kenan.
Akwai tambaya? To.
Yawa. Yawa, assalamu alaikum.
Ah, yes.
Yawa, mai tambaya na farko.
Yawa.
Wai yana neman ƙarin bayani akan yanayin zamani yanzu, kamar yadda aka kafa ƙasar Isra'ila a cikin Falasɗin.
Na'am.
Saboda Annabi Ibrahim ya rayu da kuma shi kansa Annabi Ishaq. Wai su kaɗai na al'ummomi a gun su, ba su da wasu ba? Shine a ƙarin bayan da yake nema.
Su suwa kenan?
Su Yahudawa, a misali Annabi Isra'il, Annabi Ishaq.
Wato Yahudawa, Annabi Ibrahim kaka ne a wajensu, saboda me su ila.
Eh, wai ƙarin bayan da yake nema. Shi Annabi Yaqub shi kaɗai ya rayu a wannan gun, ba wasu al'umma da ya ce ko su kasance?
Ai a tarihin da ba sa so a faɗa shine shi kansa Annabi Yakubu tashi yayi ya je wannan wurin, kuma da ya je ya tar da wasu al'ummu a wurin. A tarihin duniya an yi al'ummun da suka zauna har da Larabawa kuma. Wannan waɗanda suke ta yi cewa Larabawa ba wurinsu ba ne, su tashi suna kama wuri suna zauna suna kwacewa garuruwa. Ai duk gaba ɗaya dama wato tsari ne irin nasu na cewa shi bai Yahude bai yadda akwai wani jinsi na ɗan adam kamar shi ba a duniya. Ya ce shi kamar shi guda ɗaya daidai yake da mutum 1000 wanda ba shi ba. Saboda haka dan an kashe mutum ma baya jin komai, baya jin komai, gani yake dama ba mutane ne daidai da shi ba, shi jininsa guda ɗaya daidai yake da dubu. Kuma duniya duk inda aka iya makirci shi ya iya. Waɗanda suke tinkaho da makami zai mallake su. Kuma yanzu abin da ke faruwa kenan, wanda suke tinkaho da arziki a duniya zai mallake su. Kuma yanzu ma haka ne, hatta arzikin da yake hannun musulmin dole ne sai abin da suke so za a yi. In ka kace ba haka ba, to za ka waye gari ba mai arziki ba. Za su iya talauta ka a rana ɗaya su ƙwace mulkin naka in mai mulki. Yanzu suke shugabantar duniya Abdulwakala. Bilwakala ne za su sa a yi su yi abin da suka ga dama. Kuma akwai wani abu da ake cewa lobby al-Yahudi, wanda idan misali yanzu ana son America ta yadda da abu, to akwai waɗanda suke za su je Congress su je su bi ɗaiɗai da ɗaiɗai na waɗannan 'yan majalisar, su burburce su da maganganu, sai sun jawo hankalinsu sun tabbatar da wace irin doka America za ta yi, wani irin constitution. Shi yasa ba su da wani sharadi a wajen biyayya ga Isra'ila, ba sharadi. Duk abin da ta yi, in dai za a ce mata Allah wadai a cikin Majalisar Ɗinkin Duniya, a cikin wannan kwamitin tsaro ko, to za su ɗaga hannu su ce ba su yarda ba. In za a yi sau 1000, to za su ɗaga hannu sau dubu. Ba sa jin wata kunya akan wannan, saboda sun riga sun same su. Akwai waɗanda a cikin musulmi suke ga inda za a samu musulmi da yawa a Amerika, to Allah na tuba. Shi al'amarin addinin musulunci ba da haka yake tabbata ba, sai dai da tsayawar musulmi ga Allah kawai shi ne kare. Amma da duk wani abin da kake tunani, waɗannan mutanen sun sha gabanmu a wajen ƙere-ƙere, sun sha gabanmu a wajen kuɗi, sun sha gabanmu a wajen duk wani abu. Amma mu kawai sai dai mu koma wajen Allah, Allah subhanahu wataala ya ba mu musulmi mafita. Amma lamarin Yahuda ya wuce tunanin mutum, sai dai kawai Allah ya ba mu nasara a kansu. Kuma mu ta addu'a ga 'yan uwanmu 'yan Falastinu wanda suke kusa da su, suke ƙwace musu ƙasa, suke karkashe su. Allah ya.
Na'am. Yau mai tambaya na gaba.
Na'am.
Ina neman ƙarin bayani a zamantakewar Adamu Musa da Annabi Harun a matsayin annabawa, wai kamar tsawon lokaci suka ɗauka a matsayin annabawa suna da'awa?
Gaskiya ba zan iya cewa na karanta wani abu akan yawan lokacin da suka yi. Amma ka san bayan hallakar Fir'auna ma ga irin matsalolin da aka fara samu na Musa Samiri. Kuma wannan ma ba a gama ba. An yi ta fama da Yahudawa. Fama an yi fama da su. Shekaru dai da yawa suka yi, amma ban kiyaye gaskiya yawan shekarun ba. Eh.
Shi ma dai hidin ne dai kuma ya sake yake tambaya wai hukuncin da Annabi Dauda da Annabi Suleiman ya yi akan wai dabba ɗaya ce ko garke ne?
Na'am.
Gaskiya a kasan shi sunan ganamu wato suna ne na wannan na jinsi. Larabci suna cewa ismul jinsil jam'i. In suka ce ganamu ko bakaru, to kaman garke guda ne. To amma a yanda siyakin magana ta zo, kamar wato guda ɗaya ce ta shiga. Amma shi kasan tawili, an yi maganganu ina jin sun fi 20 Imamul Qurtubi yayi akan wannan kissar kawai. Ta fi 20. Saboda haka zai iya yiwuwa garke ne, zai iya yiwuwa kuma guda ɗaya ne. Amma abin da aka fi mai da hankali a kai shine hukunce-hukuncen da suka yi. Wasu suka ce tunda ijtihadin Annabi Dawuda ne na farko, amma na Annabi Sulaiman kuma shi ya ɗauke hukuncin. To kuma har da waɗanda suke magana cewa ai annabawa ba sa ijtihadi sai dai wahayi, sai dai wahayi. To amma kuma duk al'amari ne na Allah, zai iya yiwuwa Allah ya jarraba annabawa su yi hukunci da ijtihadi din saboda su nuna wani. Tunda a lokacin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, hadisin mashhuri yana nan na Sayyidina Mu'az bin Jabal da ya ce ina aike ka, ya za ka yi? Kaje ya ce zan yi aiki da littafin Allah. Yace in ba wannan ba fa, ya ce zan yi aiki da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace in ba wannan ba fa, ya ce zan yi ijtihadi a ra'ayina daga meye yafi dacewa. Yace amma ba zan zurfafa ba. Shine sai yake cewa to na gode wa Allah da ya sanya katari ga jakadan manzon Allah da irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so. To saboda haka a nan aka yarda da ijtihadi a wannan matsayi. To kuma kaga dama annaba za su iya wani abin domin a yi koyi da su ne, musamman a wajen harkar hukunce hukunce. Na'am.
Yawa. Shi kuma wani mai tambaya na gaba ina ne ya halatta ya yi fitsari a tsaye idan ya kama da larura kuma ya yi tsarki a tsaye?
Eh, ya halatta.
Na'am.
Ya halatta mutum ya fitsari a tsaye, musamman ya je wurin da ba shi da kyau. Ko kuma yana da wata larura ta ko kafafu ko wani abu, zai iya yin fitsari a tsaye, kuma zai iya yin tsarki ma a tsaye, duba wani abu, sai dai ya kula kada najisa ta ɓata masa kaya ko ta ɓata masa jiki.
Alhamdulillah.
Na'am.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah. Salati 10 ga Annabi. Karanta kul huwallahu kafa 11 ga malam da sauran mutanen da muke zama da su a nan wanda suka shuɗe da iyayen mu baki ɗaya. Allah ya ji kansu da rahma. Ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Muna godiya ga 'yan Hizba da suka fara turo da mutanensu, amma dai saboda abin da muke so da Allah su ringa kula da musamman ababen hawa na mutane, saboda yanayin da ake ciki a yanzu. Duk da dai a nan ba mu taɓa samun irin wannan matsalar ba, amma duk da haka idan dai aka samu damar kula da abu, to lalle ya kamata a ringa sa ido akan ababen hawa idan
Wanda ya zo nan da buƙata ta alkhairi, Allah ya biya mana. Wanda ya zo nan da damuwa, Allah ya yaye mana gaba.
Wanda yake ɗaukan nauyin wannan karatu a kafofin watsa labarai, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya bukatunsa. Waɗanda suke neman addu'a a wurinmu mu sa su a cikin addu'a, to Allah ya biya bukatunmu da nasu gaba ɗaya. Ba ma lissafa sunaye, amma dai akwai mutane da suke yawan cewa a sa su a cikin addu'a. Da aka mu karanta Alam Nashraha da Iza Ja'a. Karanta Falaki da Nasi, Allah ya kiyaye mu daga dukkan sharri wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Fatiha, Salatul Fatiha. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعالى. آمين. الحمد لله.